Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Asiya, me ya kawo ki gidanmu a daidai irin wannan lokacin?
Haba Yusuf, wannan wani irin tambaya ne? Bayan ka san komai, yau rabonka da zuwa gidanmu kwana nawa ne? Amma ni na ɗau ƙafa na zo inda kake kamar baka yi farin ciki ba.
Ba wai ban yi farin ciki bane da zuwan ki, Asiya, amma ki sani cewa fa gidanmu kika zo. Kuma kin san cewa a daidai irin wannan lokacin ni kaɗai ne a cikin gidan nan. Kuma kin san yanzu a rayuwar nan an daina kiwon dabbobi, mutane ake kiwo, Asiya.
Ni wannan ai ba damuwa na bane Yusuf, domin ka riga da ka kai kuɗin aure na gidanmu, kuma iyayena sun san da cewa kai zan aura. To menene dan na ɗau ƙafa na na zo inda kake? To ai wannan ni ba damuwa na bane.
Lallai mace mace ce. Ai ko da na biya kuɗin aurenki, iya hakan bai wadatar ba, ba kuma shine zai baki daman zuwa wurina kai tsaye ba. Da Allah Asiya, kada mu bawa shi ɗan wata ƙofa wanda zai shiga zuciyoyinmu ya yi wasa da rayuwarmu. Asiya, ya kamata mu kare mutuncinmu, sannan kuma mu kare mutuncin iyayenmu, kuma mu kare mutuncin al'adarmu, uwa uba mu kare mutuncin addininmu. Asiya, ki sani cewa duk wata ‘ya mace mai mutunci, zuwa wurin ɗa namiji a gare ta ba abu ne mai kyau ba. Dan Allah Asiya, ya kamata ki kare mutuncinki in kare mutuncina.
Na gode Yusuf, kuma na ji duk shawarwarin da ka bani tare da ɗaura ni akan hanya. Kuma tabbas na ankara, insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Kuma wannan shi ake kira da asalin so.
Asalin so, asalin so, asalin so.
Yanzu ki koma gida, na miki alƙawarin zuwa anjima insha Allahu zan zo gidanku domin na ganki.
Allah ya kawo ka lafiya masoyina. Sai ka zo.
Na gode, sai na zo gidan.
Sai ka zo.
Sanin asalin so, wai ni ta ya zana gano? Wutar so da zafi, tsoro nake kar in je asalin so,